Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutanmu ne wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda haka Kamal ya biya kemis, ya biya Muhammad kuɗinsa, suna sake tattaunawa bisa ga halin Abba da kuma halin da su Hibba suke ciki. Da yake shi Muhammad ɗan unguwa ne, ya san wasu daga cikin halayya Alhaji Ayuba. Shi ke ƙara bayyana wa Kamal irin halin da rayuwar gidan take ciki. Hankalin Kamal ya sake tashi don ba komai Hibba take sanar da shi ba. Haka ya dawo gida yana sake-sake a cikin zuciyarsa na tsananin tunanin irin gudunmuwar da zai bayar don tseratar da rayuwarsu daga wannan hali da suke ciki. Wata irin ƙauna yake wa Hibba wadda tausayi ya samar da ita, sai yake ma jin ta har a jininsa da ganin cewa muddin ya rasa ta to ya rasa rayuwarsa. A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. IBR Central Market ya aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Babu laifi da taimakon ruwan da aka sanya wa Umma ta ɗan ji sauƙi, sai paracetamol da ta sha. Kuma a daren Hibba karatun Alƙur'ani ta sanya Umma a gaba tana rerowa. Tana karanta Suratul Baƙara cikin zazzaƙan muryarta. Tabbas Alƙur'ani waraka ne daga dukkanin cutuka. A hankali ya dinga sanyaya musu zuciya, daga Umma mai saurare cikin alfahari da kuma samun ɗiya ta gari, har ita Hibban mai karantarwa. Duk kuncin da ya mamaye ranta a hankali ya dinga tafiya. Bata saurara da karatun ba sai da ta ga bacci ya ɗauke Umma, sannan ta tashi ta yi shafa'i da wuturi, sannan ita ma ta kwanta a gefen Ummata. Sai dai duk iya satar bacci ya kasa sace ta. Juyi kawai take cikin dogon tunani. Gani take duk duniya babu wanda ya kai su rashin gata da rashin sa'ar rayuwa. Domin ita dai tunda ta zo duniya ta kuma mallaki hankalinta, farin cikin ta kaɗan ne. Ko ina ta juya babu daɗi. Tunaninta to yaushe ne za su ji daɗin? Abu ɗaya ke sanyaya farin cikin idanunta, tuno da masoyinta Kamaluddin Alhassan. Idan ta tuno irin shirin da yake wa rayuwar aurensu a nan gaba kaɗan, tabbas tana da yaƙinin farin ciki da rayuwar jin daɗi a gidansa, duk da ba wasu kuɗi gare shi ba. Babban jin daɗinta da Kamal ya yi mata alƙawalin za su yi rayuwa tare da ummata a gidansa. Sai dai abin da ke dagula lissafin ta, Abba zai amince kau da hakan? Idan bai amince ba fa, ya fi son ya ci gaba da ganinta yana goma mata baƙin cikinsa. Lalle idan ya ƙiya, tana ganin an zo gabar da za ta miƙa shi kotu a ƙwato wa ummata 'yancinta. Ko ya sake ta idan ya so, ita da Kamal su riƙe ta don ita tana son mahaifiyarta. Da waɗannan tunane-tunane dai wajen 2n dare barci ya kwashe ta. Washe gari tun da asuba bata koma ba, don Umma ba ta iya hassala komai, sallah ma a zaune take yin ta. Idan ta samu ta ɗauro alwala, sai ko wanka bayan Hibba ta kai mata ruwa har ban ɗaki. Don ibada da tsayuwar dare irin ta Umma dole ta haƙura don ba za ta iya ba. Cikin ya girma sosai, ya sako ƙasa, sannan yana sanya mata ciwon ƙafafu bayan sauran lalure-lalure da take fama da su. Yanzu babban abin da ya fi matsa mata ciwon ƙirji mai zafi da kuma ciwon kan ɓari guda. Hibba ce ta kai mata ruwa bayi tun kafin su Lami su fito ita da Abba. Don kullum Abba na Lami ne a ɗakinta yake kwana, daga ita har shi, kuma babu mai tashi sallar asuba. Da farko idan Hibba ta tashi takan je ta buga musu ƙofa. Tunda Abba ya mata wani dukan da ta kasa tashi bata sake ba. Ya dinga auna mata zagi da tsinuwa, wai yaushe mahaifiyarta ta haife ta da har za ta kawo masu iya yi. To tun kafin a haifi mahaifiyarta yake sallah. Umma ta dinga lallashinta ta ce kada ta kuma, don ita ma akan hakan ya sha cin mutuncinta har da duka. Wajen 7:30 su duka sun shirya, sai dai ba su da abin kari, suna jin Lami na ta aikin dahuwar abinci na siyarwa. Ta kuma soya kwai wanda suka tabbata shayi za su sha ita da mijinta. 8 saura Kamal ya dira a ƙofar gidan cikin adaidaita sahun abokinsa da ya aro, ya samu yaro ya bashi ƙaton flask ɗin shayi da biredi da madarar ruwa.
Gwangwani ɗaya, ya ce ya kai wa Hibba, ya ce idan sun gama yana waje yana jiran su. Hibba na ganin yaron hawaye ya silmiyo mata, ba na komai ba ne ba sai na ƙaunar Kamal, dan ta san wannan aikin sa ne. Ta amsa ta ce da yaron ya ce suna zuwa. Nan da nan ta haɗa wa Umma ta sha, ita ma ta sha. Duk da dai cikin su dama yunwa suke ji. Ta ce, bari na fara sanar da shi in ji me zai ci. Hibba ta saurin miƙewa tana cewa, yi zaman ki Umma, ni zan sanar da Abban. Sai ta fice ta nufi ɗakin Lami. Ta gwammace duk abin da zai yi ya ƙare kanta da a ce mahaifiyarta ya yi wa. Ta sallama, Abba na zaune yana karyawa da shayi da biredi har da wainar ƙwai. Lami na kishingiɗe a gefensa suna hira, ya ƙwalalo mata ido a fusace ta durƙusa ta gaida shi. Ta gaida Lami a fusace ya ce, baƙar mayya, kin zo za ki sa in ƙware. Me ya kawo ki? Me kika zo yi a ɗakin nan? Muryar tana rawa ta ce, dama asibiti za mu je, Umma ba ta da lafiya. Ya sake katse ta a fusace, to ina ruwana, ku je abin da ya fi asibiti ma. Amma dai kin sani dai ƙwandala ta ba za ta fita ba. Wallahi maza ki ɓace min da gani. Jikar matsiyata kawai irin jaraba. Ta miƙe ɗauke da ƙwalla mai zafi, jin daɗin ta dai ɗaya da bai hana zuwa asibitin ba. Tana mamakin irin cin zarafin da yake wa iyayen ummata da kiransu matsiyata. Abin tambayar da take yi, to shi ɗin menene, mutumin da kullum yana gida baya da takamaimiyar sana'a, sai dai ya zauna mata tana ciyar da shi, ta shayar da shi, tana sarrafa shi, yana bin umarninta. A fili ta ce, babu komai, ai akwai Allah. Tana riƙe da Umma, duk da tana iya tafiya bata barta ba. Suka fita, yana ganin fitowarsu ya ƙaraso ya rusuna yana gaida Umma cikin murmushin ƙauna. Umma ta amsa tana cewa, Allah ya maka albarka, Kamalu ya taimake ka a rayuwarka. Cikin jin daɗi ya ce, amin Umma, sannan ya shiga a daidaita sahun. Bayan sun shiga ya tada ta suka nufi asibitin Murtala. Da yake ya riƙe kuɗi a hannunsa kuma akwai abokinsa Inusa da ke aiki a asibitin, ba su wani sha wahala ba. Umma ta samu ganin babban likita da ya duba ta sosai. A take ya gano cewa Umma na ɗauke da hawan jini sosai. Duk da dama ta daɗe da shi, to amma likitan ya ce ya daɗa hawa sosai, shi yasa ciwon ke mata yawa. Abin da ya razana likitan bayan binciken da ya yi, da ta ce tana fama da ciwon ƙirji, shine ya gano zuciyarta ce take neman harbuwa da ciwo. Ya kalle ta da sauri ya ce, ke kuwa Hajiya, me yake damun ki haka da har kika bari yake neman illata ki? Umma ta sunkuyar da kai kawai. Ya girgiza kai cikin tausayi ya ce, gaskiya ki rage sanya abu a rai, musamman a wannan halin da kike ciki. Ki samu ki rabu da abin da ke cikin ki lafiya, zuciyarki ce take neman kamuwa da ciwo. A razana Umma ta kalle shi yayin da Hibba ta fashe da kuka. Na shiga uku, Umma da ciwon zuciya bayan hawan jini. Ta durƙushe a ƙasa. Hankalin Kamal ya tashi, likitan ya ce, ke yarinya, ba abin ɗaga hankali ba ne, ai bata kamu da ciwon ba. Za ta dawo normal idan dai za ta cire abin da take sawa a ranta. Tana shan magunguna kuma ke ce ɗiyarta mafi kusanci da ita. Saboda haka ki kula da shigarta cikin ɓacin rai. Duk abin da zai saka ta farin ciki da ɗebe kewa ki dinga kwatanta mata shi. Kuma kada ta yi sakaci da shan maganin da za mu ɗora ta a kai. In Allah ya yarda komai zai zama tarihi. Hankalin Hibba bai kwanta ba sam, don haka ta kasa tsayar da hawayenta. Tunani take, ta yaya ne Umma za ta samu natsuwa da farin cikin da ake zato tana zaune a gidan Abba? Abu ne mawuyaci a ganinta, sai dai ba za ta kwance wa likitan cikinsu ba. Kamal ya ce, to mun gode ƙwarai likita, idan Allah ya yarda za a kula. Sai ka rubuta mana maganin da za a siya, sannan yaushe ne ake sanya ran haihuwar? Likitan ya ce, EDD ɗinta duk mun rubuta a katinta, magungunan ma haka. Sai ku kula, Allah ya raba su lafiya. Ya kalli Umma, Hajiya don Allah a kula sosai. Ta ɗan gaɗa kai a sanyaye ta ce, to mun gode likita. Jikinsu duka a sanyaye suka baro asibitin a cikin adaidaita sahun, kuka kawai Hibba take yi. Umma ce mai dauriyar lallashinta da Kamal, sai da ya tsaya a wani kemis ya siya mata magunguna sannan ya kawo su har gida ya dire, ya ce zai je ya dawo. Umma da Hibba sai zuba masa godiya suke yi don ba san da me za su biya shi ba. Wannan taimakon wanda ba don shi ba wataƙila suna zaune cikin ciwo da halin damuwa. Misalin ƙarfe 5 na yammaci Kamal ya dawo da siyayyar da ya yo musu, domin dama tun da ya amshi a daidaita sahun Ya yi sa'a Umar ya ce masa yau baya jin daɗi, ba zai fita ba. Wannan ya bashi dama bayan ya ajiye su Umma ya fita aiki. Allah ya bashi sa'a ya dinga samun fasinja sosai. Da ya aje wannan zai ɗauki wasu. Da ya ɗauki wani alhaji ma ya kai shi banki, ya jira shi ya gama abin da zai yi ya dawo da shi gida. Can cikin Sharaɗa, kasancewar ya ce baƙo ne a garin, alhajin 3,000 ya baiwa Kamal. Ya yi matuƙar farin ciki don ya haɗa sama da 5,000 kenan, don haka yana yin sallar la'asar sai ya shiga kasuwa ya siyo musu kayan abinci na daidai kuɗin, har da omo da sabulu da sukari, madara 'yar awo, hatta da ashana sai da ya siyo musu. Ya yi masu cefane, sannan ya dawo ya aika yaro da kayan. Ya ce a kira masa Hibba. Daga Umma har Hibba sun sha mamaki da suka buɗe kayan. Hawaye suka silmiyo a kuncinta. Anya akwai masoyi irin Kamal kuwa, wanda ke santa da dukkanin zuciyarsa da kuma dukkanin ƙarfinsa da na aljihunsa? Ta share hawayenta, ta zura hijab ɗinta ta fice yana tsaye jikin adaidaita sahun. Ta fita ta tsira masa ido cikin wani irin shauƙi, sannan cikin murya mai taushi ta fara magana. Ban san da kalmar da zan yi amfani wajen gode maka ba, Kamal, ka nuna so, ka kuma nuna halacci. Kana hidima da ni da mahaifiyata, mun rasa gatan kowa sai naka, mun rasa taimakon kowa sai a gurinka. Burinka ka faranta mana. So kake in zama uwar 'ya'yanka duk da rashin gata da dangina da kuma talaucina. Sai hawaye suka fara zubo mata, amma ta ci gaba da magana. Ina matuƙar son ka Kamal, ban taɓa son wani ɗa namiji ba bayan mahaifiyata ko ma duka bil'adama sai kai. Idan Allah ya yarda za ka same ni 'yar halak mai biyayya a gare ka, amma duk da haka ina roƙonka da ka daina wahala a kaina da yawa, domin kai ma ba ƙarfi gare ka sosai ba. Ya tsira mata ido cikin wani irin shauƙi da tausayin wanda ya haifar da tsatsafowar ƙwalla a idan ɗaya da ke dubanta da su. Bai taɓa jin ta tsaya tana wasafa irin son da take masa ba sai yau, saboda kunyar da take da ita. Sai ya ji santa ya ninku a ransa, yake jin kamar wajibi sane kula da haƙƙin Hibba. Idan kuwa har santa yake da gaskiya, tilas ya so mahaifiyarta. Allah ya halicce shi da tausayi da taimako, ko da bai san mutum ba, matuƙar yana da iko, balle kuma taimakon abin da yake so mara iyaka. Ya ta maza ya gyara tsayuwa yana haɗiye nasa hawayen, idonsa a kanta, tana goge idonta ya ce, Haba Hibba, mai zai sa ki rinƙa kallon abin da nake muku ke da Umma a matsayin hidimar da za a yi min godiya? Sai ya girgiza kai. Tunanina na wajabta wa kaina matuƙar ina da iko, saboda haka bani buƙatar godiya, illa ƙarfafa gwiwa da kuma addu'a. Ina yi miki wani irin so Hibba, wanda ban san yadda bakina zai iya faɗarsa ba. A kullum burina in ga lokacin aurenmu, shi yasa na dage ina neman sana'a duk da karatun da nake fama da shi. Ina son na mallake ki da wurwuri. Allah ya sani duk abin da nake burin nema danki ne da Umma. Kin sani mahaifiyata ta jima da rasuwa tun ina yaro, sai mahaifina da matarsa wadda na taso a hannunta. Ummanki nake kallo a matsayin ummata, shi yasa dukkan burina ya tattara akan in ga na kyautata muku. Ki ci gaba da haƙuri, lokacin ya kusa zuwa. Sannan ki ƙoƙari ki mai da hankali akan karatunki, tunda shekara guda ya rage kafin nan in Allah ya yarda maganar aurenmu ta yi nisa, mun kusa zama inuwa ɗaya. Hibba ta limshe ido ta buɗe cikin jin daɗin kalaman Kamal. Ita kuwa me za ta yi wa Kamal ta rama masa ɗimbin karamci da yake gare su? Na gode, bakina ba zai daina ambaton hakan a gare ka ba. Ubangiji ya bar mu tare, insha Allahu zan yi amfani da duk abin da ka ce. Allah ya ci gaba da dafa maka ya ƙara arziki mai albarka. Allah ya ji kan mahaifiyarka, ya sada ta da annabin rahama. Ransa fariƙal ya ce amin. Hibba, ni ma na gode, a kullum burina in ganki cikin walwala da farin ciki. Ki ɗan yi dariya mana, na ga hasken haƙoranki masu walwali. Tilas ta ɗan murmusa tana nuna shi da yatsa, ba su rabu ba sai da ya sa Hibba dariya. Ya ga walwalarta sannan ya mata sallama, dan zai koma gida ya huta. Asalin Suladiyo mahaifiyar Hibba 'yan ƙauyen Kutiyawa ne wanda ke cikin ƙaramar hukumar Kumbotso ta Kano. Mahaifinta da mahaifiyarta duk 'yan garin ne, kusan ma za a ce 'yan uwa ne kuma suka yi aure.
Malam Kalla shine mahaifin Ladiyo wanda sunanta na asali Hannatu, sai mahaifiyarta Bello. Malam Kalla shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa ta mutu, don haka a cikin 'yan uba ya taso da tsanarsa da suke yi, kasancewar tsohonsu na son sa. To da ya faɗi ya mutu sai fa tsana ta fito ƙarara, hatta da gado sai suka rabe shi a tsakaninsu, gashi kuma shine ƙarami, ya taso a wahale don bai san ɗaya daga dangin mahaifiyarsa ba. Mahaifinsa na gab da mutuwa yake cewa zai kai shi ya ga dangin babarsa da ke Tudun Wadar Ɗan Kaɗe, Allah bai yi ba. To kusan ita ma Bello ɗin marainiya ce, uwa da uba duk sun mutu. A hannun wan mahaifinta ta taso, wanda shi ma ya kasance azzalumi. Gadon shanun da iyayenta suka bar mata duk ya cinye. Lokacin da suka haɗa kansa ita da Malam Kalla ba a wani daɗe ba aka yi aure. Ko zaman garin duka ba shi da daɗi a gurinsu don ba su da gata ko wani shaƙiƙi, musamman Kalla da 'yan uwansa ke jin kamar su kashe shi. Don haka ya tattaro ya baro ƙauyen ya shigo birnin Kano shi da matarsa ba tare da sun san kowa ba. Cikin ikon Allah sai Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah tun a cikin tasha mai suna Malam Ɗanladi. Ya girme wa Kalla sosai. Kalla ya yi masa bayanin abin da ya shigo da su. Na yana so ne ya samu sana'a, ya samu hayar gida su zauna a garin. A take Malam Ɗanladi ya kawo shi gidansa da ke anguwar Kurna, ya ba shi ɗaki guda, suka yi maleji kafin ya samu sana'a ya kama gidan. Sun yi murna matuƙa har da kuka suka dinga yi wa Malam Ɗanladi godiya don irin taimakon da ya yi musu. Allah kenan, wato inda wasu ke ƙin ka wasu son ka suke, sannan a ko'ina ba a rasa na Allah a duniya. Matar Malam Ɗanladi Salamatu ba kamar mijinta ba. San bata da kirki kuma bata son zaman waɗannan ƙauyawan a tare da su. Amma dole ta haƙura saboda mai gidan ya nuna yana so, kuma ko da ta yi ƙorafi ma faɗa yake hawanta da shi akan duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Bello mace ce mara ƙiuya da son jiki ga tsafta, duk da kasancewarta 'yar ƙauye ta ɗauke wa Salamatu duk ayyukan gida, shara da wanke-wanke, kai har wankin Salamatu sai ta amsa ta yi idan za ta yi nasu ta haɗa. Wannan ya sa Salamatu ɗan saurara musu da ƙiyayya ganin tana morarsu, amma duk da haka ba ta son su. Tunda suka iso Kano Bello na ɗauke da ƙaramin ciki wanda sai da suka zo suka fahimta. Tuna Malam Kalla ya fara fafutukar neman sana'a, buga nan buga can. Aikin leburanci ne, dako ne, faskaren itace, babu wanda baya yi. Da wannan yake samu su ci su sha har su ɗan ɗinka abin da ya samu. Sannan yana yawaita yi wa Malam Ɗanladi alkhairi har dai Allah ya taimake shi ya samu aikin masinja a wani kamfani, ana biyan sa albashi. Ita ma Bello a gida tana wankau da surfau idan an samu. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Tuni Malam Ɗanladi ya ce zamansa tare da su ba tare da ya biya ko sisi ba, suka yi ta godiya. Watan su 7 a Kano Bello ta haihu, inda ta samu ɗiya mace aka sanya mata suna Hannatu. Sunan babar Malam Kalla. Suna ce mata Ladiyo. A watannin sun je garinsu sau biyu, ba sa tsinko komai sai takaici don babu mai yi da su. Sannan babu wanda ya ce zai biyo su ya ga muhallin da suke. Wannan ya nuna ba sa son yin zumuncin da su. Shekaru sun ja sosai don aƙalla sun yi wajen shekara 15 da zama a Kano. Har wannan lokacin Malam Kalla na tare da Malam Ɗanladi a gidansa a kuma ɗaki ɗayan da ya bashi, don har zuwa wannan lokacin sana'a riƙaƙƙiya babu ita. Tuni ma ya bar masinja sakamakon rufe kamfanin, sai dai buga-buga. Ko shi Malam Ɗanladin ba wani mai wadata ba ne, a nan kasuwar Kurmi yake wankin hula. Zamansa akwai aminci sosai da mutuntawa. Don Malam Kalla na matuƙar girmama Malam Ɗanladi duk da shekarun da ya bashi ba za su haura 5 ba. Amma fahimtar cewa shi ɗin karimin mutum ne, hatta Bello tana girmama shi har da matarsa Salamatu, wadda har zuwa lokacin bata sauya zani ba. Adawa take sosai da zamansu, dan dai mai gidan ya fi ƙarfinta, ba su taɓa haihuwa ba, amma a lokacin Bello ta sake haihuwar mace wadda aka sanya wa Maraƙisiya, daga ita bata ƙara haihuwa ba. Hannatu ta zama budurwa, ta taso yarinya mai haƙuri da jin ƙan iyaye da tausayi duk da hantara da dukan da Salamatu ke binta da shi, ga sanya aiki kamar ta samu jaka. Idan ta ga mahaifiyarta na wankin kayan mutane, yanzu za ta je ta taya ta. Sana'a suke yi sosai don ba su da wata madafa sai ita, ba su da kowa a Kano sai Malam Ɗanladi da ya zame masa ɗan uwa. Idan ba sani kai ba cewa za ka yi ‘yan uwa ne. ‘Yan uwansu na can ƙauye sam ba sa zumunci da su, duk haihuwar da suka yi babu wanda ya zo balle Ma su ga inda suke zaune, sai dai su su je masu idan sun samu lokaci. Ƙarshe shi ma Malam Kalla ya fushi ya ce ba shi ƙara ziyartar su, matarsa da 'ya'yansa biyu da Allah ya albarkace shi da su sun ishe shi zumunci, suna baiwa 'ya'yansu tarbiyya, haka Malam Ɗanladi kamar shi ne ya haife su. Hannatu Ladiyo na da shekara 15, Maraƙisiya na shekara 11, kasancewar shekaru 4 ne a tsakaninsu. Allah ya yi ikonsa a kan Malam Kalla, watansa 5 da fara zuwa Lagos aiki a kamfanoni. Idan ya wata 2 sai ya dawo da abin da ya tara cikin hukuncin Ubangiji. Wata rana Alhamis sun tafi a hanya 'yan fashi suka tare su, suka ƙwaci kuɗi, suka kuma sakar musu harsashi saboda ba su samu kuɗin da suke so ba. Wasu suka yi daji da gudu. Ai kuwa suka harbi Malam Kalla a ƙirjinsa, a take ya faɗi a mace. Gawar shi ma 'yan sanda suka ɗebo bayan an sanar a kafafen yaɗa labarai aka kai ma'ajiya, kowa ya je ya ɗauki nasa. Tashin hankali wanda ba a sanya masa rana. Ai Bello tana yin tozali da gawar mijinta ta kife a ƙasa, babu numfashi, jini na bulbula ta ƙasanta. A take ta barin ƙaramin ciki wanda take ɗauke da shi, wanda ko shi mai gidan bai sani ba. Aka ɗauke ta don ceto rayuwarta. To Ladiyo ma sumewar ta bayan ta ga gawar mahaifinta. Haka ƙanwarta Maraƙisiya ta dinga kuka. Shi kansa Malam Ɗanladi kuka yake sosai yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalla, ashe haka za mu yi da kai, ka riga mu isa gidan gaskiya, Allah ya ji kanka, Allah ya saka muku. A haka aka haɗa su da gawa aka zo gida aka yi masa sutura tare da sauran mutanen unguwa aka sada shi da makwancinsa. Kowa ya girgiza da mutuwarsa sosai don mutumin yana zaune da kowa lafiya. Bello kuwa yini guda sannan ta farfaɗo. Cikin mawuyacin hali dan barin ya bata wuya sosai, a taƙaice sai da ta kwana 3 sannan aka sallamo ta ta dawo gida. Tana kuka ta rungume 'ya'yanta cikin tashin hankali, tunanin irin rayuwar da za su yi babu malam a duniya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da atika birnin kaki fatan alkhairi.